Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Na ga ta kaina kashi na 5. Ina kuka na ce na rantse da Allah baba shi munafiki ne. Baya so na, ko magana ba ta haɗa mu. Amma a gaban su baba babba da anti ya riƙa nuna shi na kirki ne. Kaga baba fa har giya yake sha. Amma salatin da babana da inna suka yi ne ya katse ni. Inna kam da gudu ta nufi kicin ta ɗauko muciyar tuwo, wai za ta fashe min bakin yi wa mutane sharri. Babana ne hana ta ya ce a'a ta ƙyale ni kawai. Amma dai na zama abin tsoro sai a riƙa kafa kafa da ni ana kuma min addu'a. Allah ya shirye ni. Na rasa inda zan tsoma raina in ji daɗi. Ki tashi kawai ki tafi, karki dalilin da za mu fushi da ke mai tsanani. Yana cikin tattara 'yan komatsena sai ga anta ta iso, Gali ne ya tuƙo ta. Tana shigowa ina ta ce Allah ya haɗa ki da wata irin ƙanwa mara mutunci. Ta yi murmushi ta ce a'a babu komai inna, ƙuruciya ke ɗibata. Aka gama gaisawa, anti ta ce wa babanmu Alhaji ne ya ce a gaya maka wai zai tsayar da karatun Badi'atu sai bayan aurenta da Muktar. In suka zauna lafiya ko shi Muktar ɗin bai maida ta ba shi zai sa ya hakan. Balle ma ya san Muktar ba zai hana matar shi yin karatu ba. Babana ya ce wannan kuma abin da ya shafe shi ne. Ni kan ai dama ba da yawuna ya kai Badi'atu Kano ita kaɗai wai ta yi karatun boko ba. Wai an je jami'a. Anti ta sauna a gaban muka dawo Zaria. Rannan kwana ne ina kuka ko ɗakin mu ban je ba. Ita ma ta yi ta rarrashi na. Tana bani haƙuri tare da misalai iri-iri. Kamal ya yi min waya har ya gaji ban ɗauka ba, don ban san me zan ce mishi ba. Washe gari da misalin ƙarfe 6:30, yana tare da Anti Muktar ya shigo, cikin wani yanayi na kwalliya da ƙamshi mai daɗin ji. Cikin nutsuwa ya gaishe ta, ya sha kwalliya irin ta burgewa, hatta agogon da ke ɗaure a hannunsa na fi zaton gwal ne. Anti za mu tafi Yola ni da abokaina yau, za mu bi jirgi ne don mu samu mu dawo a yau. Madalla, su gwaggwajo da suna da baƙin angwaye kenan. Ya yi murmushi, ta shiga mishi addu'a tana gaya mishi saƙo, ni ma ina nan zuwa, zan kawo musu Badi'atu ta yi musu sallama. Yana amsa da to anti, zan gaya musu. Yana fita ta kalle ni ta ce ke ba za ki iya irin nashi ba? Na ce a'a, ai shi munafiki ne. Kuma kin san an ce wai wutar munafiki ma daban take. Ta dalla min harara tare da faɗin sai ki ta yi ai. Wajen ƙarfe 10 na safe ina cikin karyawa bayan anti ta shiga wurin baba, sai ga wayar Kamal. Na yi maza na ɗauka. Me ke faruwa ne Badi'atu? Na zo gidan ku jiya ya fi a ƙirga, amma an hana ni ganin ki. Ne waya ya fi a ƙirga biki ɗauka ba. Yau ma na dawo sai aka ce mu wai an riga da an yi miki miji. An dakatar da mutane da yawa daga zuwa gurinki. Me ke faruwa Badi'atu? Kin ji zuciyata kuwa? Gaya min wani abu mai ɗan sanyi mana. Me ake ciki? Shiru ne ban iya cewa Kamal komai ba. Hello? Hello? A hankali na buɗe baki na ce ina jin ka Kamal. Al'amura sun riga sun caɓe. Karatu na ma jiya an katse shi. Ban san me zan ce ba. Ban san komai ba baya ga cewar za a haɗa na aure da Muktar. Har ma an tura shi Yola don ya gaida dangin mahaifiyata. Ya ce subhanallahi, ki ci al'amura sun caɓe mana. Ki yi ƙoƙari ki fito mu gama a sobe gobe da yamma. Kamar in ce mishi ba zai yiwu ba, sai na ji motsin anti, da haka ne maza na ce mishi to. A cikin daren su Muktar suka dawo, amma sai da ya shigo wajenta ya gaya mata dawowarsu da tsarabar da ya zo mata da shi na ƙananan fayafayen adon ɗaki, wai gwagwajo da ce ta ce a kawo mata. Sannan ya je wajen baba. Washe gari bayan azahar ina zaune a falon anti ina gyara fuskata, ba wai don in yi kyau ba, a'a, sai dan na saba yin hakan. Bakar alkeba ce a jikina, na naɗe gashina na ɗaure shi guri ɗaya a ƙeya, na yafe kaina da gyala. Yana cikin fesa turare a jikina mai daɗin ƙamshi, sai ga antina ta leƙo. Badi'atu kina sallah a gali biyu, wai yana son ganin ki a gidansu. Na ce ai baba ya hana ni fita. Ban san suna tare ba, sai ji na ya ce je ki Badi'atu, Allah ya muku albarka. A kan dole na fita na nufi gidan su Gali. A zuciyata ina jin kamar in ruga in nufi gidan su Kamal, ko kawai in gan shi a gabana. Na yi sallama na shiga falon Gali. Babu kowa a ciki sai Muktar, yana zaune akan kujera ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Hular shi ta yau da mangace ya kuma ajiye ta a 19. Kallon 'yan yatsun shi yake yi kamar bai ji shigowata ba. Na zauna akan kujera muna fuskantar juna. Rashin ganin Gali a wurin ya tabbatar min da cewar shi ne ya kira na ba Gali ba. Haushi da baƙin ciki suka kama ni. Na ce mishi amma dai ka san bana son ka. Kana sana sarai baka taɓa burge ni ba balle ka bani sha'awa. Ni aka ƙyale ni ma sai in ce kai ne mutum na farko da na taɓa tsana a rayuwata. Ya ɗago kai cikin nutsuwa hankali kwance kamar ba baƙar magana nake gaya masa ba. Ya ce ni ma haka, ai ba son ki nake yi ba.
Na ce to me yasa da aka ce za a baka ni ba za ka buɗe ba, ka buɗe baki kai magana. Sai ka ja baki ka yi shiru har kana godiya? Ya ce saboda kin yi kaɗan ni in yi musu da iyayena a kanki. Zuciya ta kufulo ni, na ji kamar na kama shi in shaƙe shi, in wahalar da shi, ta yanda zai buɗe baki don dolen shi ya magana, ya gaya baba babba gaskiyar abin da ke ɓoye a cikin shi. Na ce to tun wuri ka je ka yi musu bayani, don su ƙyale kowa ya auri wanda yake so. Idan kuwa ka ƙi, to tun yanzu zan yi maka alƙawarin ganin baƙin ciki da ɓacin rai. Ya saki wani lallausan murmushi kafin ya ce za ki sha wuya, jikinki kuma zai gaya miki. Ko biki ɓata min rai ba kika yadda kika shigo gidana, ke ma kin san ba kwashewa ƙalau zaki ba. Balle ki ce zaki min wani iya shege. Inda gaske kike yi ki gaya musu a raba mu. In kuma ƙarya ne, na dai gaya miki, zaki sha wuya. Na rasa me zan wa Muktar in ji daɗi. Na ce amma ai ka san ina da masoyina ko? Ya ce eh, ko ba shi ne wannan mai ciki ƙurjiji kamar kwaɗo ba. Na rasa me zan yi wa Muktar dan ɓacin ran zamban da ya wa Kamal. Na ce wa zuciyata bari kawai in kama hanya in tafi. Sai gagali ya shigo da alama daga wani wuri yake. A'a, yau na yi babbar baƙuwa bana nan. Kai Muktar baka iya tarbar baƙi ba ne? Bari in ka miki abin sha. Ya fara ɗebo kofuna. Na miƙe na kama hanyar dawowa gida. Sai kawai na ga Muktar yana biye da ni, wai yana yi min rakiya. Na ce ni ba na son wata rakiyar ka. Shi ma ya ce ai ba abin da kike so nake yi ba. Muna tafi muna gaya wa juna baƙaƙen maganganu da alƙawarurrukan tsiya iri-iri. Har za mu rabu saboda mun iso gida, sai ga baba babba ya fito. Muktar ya saki murmushi yana faɗin wani irin zama mai daɗi za mu yi da ke, irin na mace mai sai da ruwa, mijinta mai saran itace. Idan ta ɗauke mashi gatari ya ɗauke mata gammo. In kin buɗe baki kin gaya masa gaskiya sun raba mu, kin taimaki kanki. Idan kuwa kika ƙi, kika zo min gida za ki min rashin kunya, za ki sha wahala. Dan in na soma dukanki, sai kin ga kamar daga sama aka aiko ni. Na kalle shi cikin nutsuwa na ce mishi kai dai mugu ne. Tun sani na da kai kuma a mugunta na sanka, Allah ne zai min maganin sharrinka. Muktar ya yi murmushi saboda kawai baba babba ya zaton wata hira arziki muke. Ya gano wani sharrin, kullum sai ya zo ya ce wa da antina wai za mu fita tare, za mu ɗan zaga gari mu ɗan yi hira. Dan kawai ya takura min, tunda idan muka fita babu wani abu da ke haɗa mu in banda alƙawarurrukan tsiya. Sai an gama zagayawa yake tsayawa ya wa sauran yaran gida siyayya kayan ciye-ciye, ya kawo musu tsaraba wai in ji ni. Na ƙosa ƙwarai ya gama hutun nashi da anti ta ce yana yi ya tafi, dan ya takura a rayuwata. Ran nan da kanshi ya fita ya je yo siyayya mai yawan gaske, ya kawo anti wai ni ya kawo wa, har yana roƙonta wai a bayar a ɗinka min don in yi kwalliya da su. Ina kallon shi ban ce da shi ƙala ba, na dai mai da hankali na wajen yin sallah da addu'ar Ubangiji Allah ya mun maganin sharrin Muktar. Sai da ya gama kwanakin shi ya tafi sannan na ɗan samu nutsuwa. Rannan ina kwance a falon antina bayan tafiyar Muktar da kwana 8, sai aka yi wa antina waya. Tana karɓa sai na ga ta miƙo min, taki ce. Na sa hannu na karɓa na kai kunne na. Sai na ji muryar Muktar na faɗin ban fasa yadda aka yi ba sai kawai ganin wayarki ne a aljihuna. Na ce bari in gaya miki don kake ta nema. Na ce ka dai ji kunya, girmanka kuma ya ƙara zubewa wanwas a wurina. Tunda na ga abin naka ya wuce taɓa kwalba har ya kai ɗaukar abin da ba naka ba. Ya yi dariya ya ce gani nan zuwa taɗi gobe. In kin buɗe baki kin gaya masa kin samar wa kanki lafiya. Idan kuwa kin ƙi, to ruwanki. Irin tarbar da kika min kuma irin saukar da zan miki kenan. Zan zo da wuri. Don mu ƙara samun lokaci mu tattauna irin amarcin da zami. Ya katse layin ya bani riƙe da wayar ina tunanin duk wani abu da ya san zai sa ni baƙin ciki shi yake min. Ashe shi ya ɗauke min waya don kawai ya hana ni ‘yar wayar da muke yi da Kamal. Ba don komai ba sai don kawai ya takura min tunda an hana shi zuwa gidanmu. Washe gari wajen ƙarfe 1 sai ga Muktar ya iso. Wata ƙatuwar jaka ya aiko wa anti, duk abin da ke ciki wai a gaya mata tsarabar Badi'atu ce. Anti ta jawo jakar kusa da ita, wasu rantsatsin lesuka ne a ciki kala uku, atamfofi guda 6, boil guda 1, takalmi da jakukkuna, turarurruka da kayan kwalliya, ga underwears, kai ka ce masoyiyar gaske aka yi wa siyayya. Wai me yi maka irin wannan hidimar kake cewa baya son ka? Ko kallon inda take ban yi ba, balle in ɓata lokaci na wajen yi mata bayani. Sallah azahar kawai aka yi, sai gashi ya shigo wajen anti. Ni da na ɗauka ma sai bayan isha. San gaisa da anti ta ce mishi ta ga tsaraba. Ya yi murmushi, sai dai kuma anti ba ta amfani da kayan. Ta yi dariya ta ce za ta sa ni, daga haka ta fita. Tana fita ya kalle ni fuska a ɗaure. Wato ke biki iya mutane sanda zuwa ba ko? To gara tun wuri ki sani, ba zan lamunci irin wannan sakarcin naki ba in kika zo gidana. Ki rinƙa wurga mutane wasu idanuwa kina musu kallon raini. Be careful fa. Bari kuma in gaya miki, na zo ne a yi a sa rana a yi auren nan, don in samu damar auren wacce nake so.
Ai dai kin san babu mai cewa ba zan ƙara ba ko? Tunda kowa ya san ni mijin mata huɗu ne. Na kalle shi kawai na ce mishi ina wayata da ka sace a jakata. Ya kalle ni ya murmushi, ba dai kin kama bakin ki kin yi shiru ba? To ba yanzu zan baki ita ba, sai na tabbatar na raba ki da wannan mutumin mai faskeken kai kamar faranti. Ya matso kusa da ni ya aje bandar ɗin 20,000. Ga kuɗin taɗi nan ki ba da ɗinki. Na ce ba na son abin hannunka, dan ban yarda da halaccinsu ba. Tunda na gane bayan taɓa kwalba ma da kake yi har abin da ba naka ba ɗauka kake yi. Shi ma ya dariya yana faɗin ai a jininki ne. Gaba ɗaya samarin naki daga mashaya sai ɓarayi su ne dai samarin naki. Gobe idan Allah ya kai mu za ki raka ni unguwa. Cikin takaici na kalle shi na ce me yasa ba za ka fita daga hanyata da tafiye-tafiyen nan ba, tunda dai kai ma akan dole kake yin su. Yayi murmushi ya ce neman lada nake. Baba yana ganin na zo kuma ina ce mishi wajenki na zo ya ta sa min albarka, saboda daɗin hakan yake ji. Washe gari da safe aiken Muktar ne ya tada ni daga bacci, wai in na shirya in fito. Ina sallah ya sake wani aiken. Ina fitowa daga wanka na samu Zainab da Liba an shirya su tsaf, ni suke jira. Ina cikin shafa mai sai ga anti ta shigo, wai ne sauri ga ti a kofi tana fifita min, dan in yi in shanye da wuri. Na kalle ta kawai a zuciyata na ce kamar wani yaro? Wata atamfa mai ruwan kwai da ratsin baki a jikinta kaɗan, Ingilish ce, na sanya da baƙin takalmi da baƙin gyale. Na yi kyau sosai, saboda ɗinkin atamfar ya yi matuƙar ƙara mata kyau. Ta miƙo min tiɗin na ce mata na wuce ta kawai na tafi. Muktar yana zaune a cikin mota, ya yi kwalliyar ƙananan kaya. Yaran suna bayan mota kansu ya sha ribon, sun yi matuƙar yin kyau. Gashi sun yi kamar wasu 'yan biyu, saboda komai nasu iri ɗaya ne. Sannan ga su sa'annin juna. Sai murmushi suke alama suna murna tafiyar da za a yi da su. Na shiga gaba na zauna. Na lura da yadda yake jan motar ya bambanta da yadda ya saba tuƙi. Tafiyar mai ƙarfi ce, ga dukkanin alamu za ta yi nisa. Kamar in tambaye shi ina zai kai mu, sai kuma na gabar kawai in zuba mishi ido. Ko in saka miki kaset ne? Na yi kamar ban ji shi ba. Zainab, kuna son a sa muku waƙar Larabawa? Suka amsa da eh. Nan da nan ya sa musu wata waƙa ta yaren Larabawa mai taushin kiɗa. Na ɗan jingina na gyara kwanciya ta a jikin kujera sosai. Na limshe idanuna ina sauraron waƙar. Sai na ji yana faɗin anti ta gaya miki kuwa an sa ranar biki? Firgigit na buɗe idona saboda razanar da nai. Saura sati 2 ɗaurin aurenmu. Na jiyo na kalle shi. A lokacin ne kawai na san na dube shi tunda muka shigo cikin motar. Ya ɗan yi murmushi wanda ban san dalilinsa ba. Namu ɗaurin aure ne kawai da biki banda tarewa. Na roƙi baba a bar tarewar taki sai na baro Benin na da Abuja nan Abacha Barak tunda transfer ɗin tawa ta kusa tabbata. Ita Wasila an yi bikinta sai a kai ta gidan mijinta. Kin ga wannan karan ban yi muguntar da na saba yi ba ko? Kin san Benin da nisa, dan idan aka kai ki zaki wahala da yawa idan zaki yaji. Shiru ne ban ce masa komai ba, ya ci gaba da tuƙinsa. Ni ma na koma na sake kwanciya cikin kujerar ina lissafin in aka ɗaura aure na da Muktar abubuwan da za su biyo baya. Tsawon lokaci ina cikin tunani kafin na samu bacci ya ɗauke ni. Na sake buɗe idona na ga har lokacin tuƙin shi yake. Share gudu yake yana take ta dazuzzuka. Na kalli agogon da ke sanye a hannuna. Ƙarfe 11 na safe. A zuciyata na ce awanni 3 kenan da muka baro gida. Su ma yaran duk sun gaji sun yi bacci. Ko ina zai kai mu oho. Na yi maza na kawar da wannan tunanin. Na koma tambayar kaina ko me yasa anti ta yarda da aurena da Muktar? Bayan ita ta fi kowa sanin baya so na? Ta fifita gudun ɓacin ran mijinta ne akan farin ciki na da ‘yanci na ko menene? Ni dai na san ba zan buɗe baki na in ce antina ba ta so na ba. To amma kuma amincewarta da auren, da yanda ta tubure ta ƙi yarda ta bani haɗin kanta komai ƙanƙantarsa, ya yi matuƙar ɗaure min kai. Ita dai na san ta sani cewar idan aka ɗaura aure na da Muktar, aka kai ni gidan shi, to duk ta inda aka juya ni ce a ƙasa. Idan aka kai ni gidan shi ya wulaƙanta ni, ni da ita ne a cikin matsala. In ya sako ni na da gida na zama 'yar ƙaramar bazawara, nan ma dai ni da ita ne a ciki. Maimakon ta taya ni in ƙwaci 'yanci na wajen tsayawa a gaya baba babba gaskiyar al'amarin, tunda shi ma Muktar abin da yake so kenan, in je in ce ba na so. To ta ƙi yadda, wai ta ce ni ma in yi yanda ya. Kamar dai ta mance da cewar ni ce a ƙasa. Ta inda duk aka juya dai ni ce a ƙasa. Ko manta ta da hakan ne, ya sa ta amince da ɗaurin auren ban sani ba. Na san dai idan na shiga ɓacin rai ko baƙin ciki ita ma za ta shiga, domin babu wanda ya fi ta kusa da ni. A haka muka ci gaba da tafiyar har muka iso inda na ga an rubuta Yankari Game Reserve. Ya wuce ya yi fakin kusa da wasu motoci da ke tsaye, ya fita daga cikin motar, ya nufi wani wuri da duk wanda ya iso wajen can yake fara zuwa. Wataƙila reception ne. Na kalli agogon da ke ɗaure a hannuna, ƙarfe 12 ne har da wasu 'yan mintoci. Cikin zuciyata na ce wannan rashin adalci da me yayi kama. Na zuba a katuwar ƙofar da samanta ke ɗauke da rubutun Yankari Game Reserve a jiki.
Iyakar gani na jeji ne kawai, ba ka hango komai, ba kuma ka jin motsin komai. Zuciyata ta raya min suna can ciki, wato dabbobin. Kawo sunansu da zuciyata ta yi, sai na ji tana gaya min cewar su kan ba su da wata damuwa. Na juya na kalli inda yaran ke kwance, baccinsu suke ta yi, a daidai lokacin kuma ya shigo motar ya zauna. Ya tada ta yana magana a hankali, ban kula shi ba, balle ma in ji abin da yake faɗi. Tafiya sosai muka yi kafin muka je inda masaukin baƙi suke. Yana sauke yaran suka bi bayan shi. Ya shiga fito da kaya suna hira kamar ba su gaji ba. Da shi da su suka kwashe jakunkunan da muka zo da shi muka shiga ciki. Ni da su muna ɗaki ɗaya, shi ma yana ɗaya. Kayayyakin abincinku suna ciki, kun ji? Suka ce mishi to. Ku ɗan huta, idan rana ta yi sanyi sai in zo in fita da ku. Suka sake ce mishi to. Ya shiga ɗaya ɗakin, su kuma suka buɗe jakar da tafi girma. Kayan sakawa ne wanda za su saka gobe da kuma kayan wasa. Gabana ya faɗi, kada ya kwana za mu yi a nan. Ɗaya jakar kuwa abinci ne da na sha na gwangwani iri-iri. Suka soma buɗiya suna ci suna sha'aninsu. Ke ba za ki ci ba ne, anti? Liba ta tambaye ni. Ina daga kwance na ce mata a ƙoshe nake, Liba. To ai biki ci komai ba. Ba ki da lafiya ne? In ji Zainab. Lafiya ta ƙalau, na gaji ne kawai. Hutawa nake yi. Muna cikin haka sai ga sabis ta shigo ɗauke da tire mai shaƙe da abinci da na sha. Ta ajiye ta gaishe mu ta fita. Wayar da ke ɗakin ta yi ƙara, na ce Liba ta ɗauka ta ji waye. Tana ɗauka ta miƙo min, yayanmu ne. Yana karɓa ya ce ki ci abinci fa, don kar ki wahalar da kanki. Ni ba yau zan bar wajen nan ba, ke ma kin ga isowar da muka yi. Sai da aka yi sallar la'asar ya leƙo ɗakin cikin shiri. Ku zo mu je mu shiga ruwa, kun iya ruwa ko? Kefa? Ya tambaye ni. Ban ce mai komai ba, sai ya tasa su a gaba suka tafi, suka bar ni ni kaɗai, na rasa inda zan yi da ɓacin rai. Ga yunwa, ga baƙin ciki. Rabona da abinci tun jiya da rana, da daddare ban ci komai ba saboda ɓata min ran da anti ta yi. Ta ce min ga abinci, sai na ce mata ba zan ci ba, don in ba ta haushi. Tunda na san ba ta son hakan. To gashi har yanzu ƙarfe 5 na yamma ban sake cin komai ba. Jikina ya rasa ƙarfi mai yawa, muguwar yunwa da nake ji ta takura min. Na jawo jakata don in saya wa kaina wani abin da zan ci, amma sai na ga ba komai a ciki. Na tabbatar ɗan gyangyaɗin da na yi a mota ne Muktar ya lalube ya kwashe min kuɗin da ke ciki. To ko dai zan ci wannan abincin ne da ke kewaye da ni? Na yi maza na ce ai gara duk abin da zai faru da ni ya faru. Idan ya so daga nan sai su gane wannan haɗin da suka yi ba mai haɗuwa ba ne. Wajen ƙarfe 7 saura kwata suka dawo. Ina jin shi yana ce musu maza ku yi sallah kafin in kawo muku abinci. Can an jima za mu fita ganin namun daji. Kun san na gaya muku ba a cika ganin su da rana ba ko? Suka ce eh, cikin zumuɗi. Suna idar da sallah aka sake kawo wani abincin. A lokacin nan ciki na ya riga da ya gaji da ƙugi, ya koma murɗawa. Na kalli halin da nake ciki, na tuno tsawon dare, na tabbatar yunwa ba za ta bar ni in rantsa ba. Takaicin wulaƙancin Muktar ya kama ni. Tunanin ɗaurin aurena da shi nan da sati 2 ya faɗo min a rai. Ban san sanda aka yi ba sai kawai na fashe da kuka. A tsorace Zainab ta nufi ɗakin Muktar, sai gashi sun taho tare. Subhanallahi, me ya faru Liba? Kina taya antin naki kuka ne? To zo mu je. Ya kai su can ɗakin sa ya rarrashe su, sannan ya dawo ya tsaya daga can nesa yana tambaya ta, me ya faru? Ya miƙo hannu zai taɓa ni, maza na bige hannun nasa da iya ƙarfi na. Sai ya janye hannun nasa yana faɗin au, mantuwa. Ba ki da lafiya ne? Ban tanka masa ba. Kina son mu je gida ne? Nan ma ban ce masa komai ba. Ya ɗan yi tsaki. Ina jin dai gida kike son a tafi. To mi sallar isha sai mu tafi. Sai ƙarfe 8:30 na dare muka baro Yankari muka nufi Zaria. Sai wajen ƙarfe 1:15 na dare muka iso. Yana shiga ɗakin anti na kwanta a ƙasa na kama kuka sosai. Ita ko sai tambayar Muktar take me yake faruwa. Ya shige mata bayani. Ta ce haba Muktar, irin riƙon da za ka yi mata kenan idan ta zo gidan naka? A'a, da sake gaskiya, ai ba zan yadda ba. Yaya za ka barta da yunwa? Dubi yadda ta fyaɗe yau kawai. Ki yi haƙuri anti, babu yadda ban yi da ita ba. Ai ganin ta wahalar ne ma ya sa na dawo. Anti ta kama ni ta kai ni can cikin ɗakinta, ta haɗa min ti mai kauri ta bani na sha, ta soya min dankali da ƙwai, ta sake haɗa min wani ti ɗin na sake sha. Na je na yi wanka, na zo na kwanta a ɗakinta. Muktar ya zo yana tambaya ta ko za a kira likita ne, ta ce da shi a'a, za ta watsake. Washe gari da safe ya zo yi mata sallama, ya ɗebo kuɗi ya bata, wai ko zan buƙaci wani abun. Ya kuma gaya mata sati guda zai je ya yi ya dawo, daga nan sai an yi biki zai koma. Ta ce to Ubangiji Allah ya dawo da shi lafiya. Ya amsa da amin. Kai jama'a, wannan Badi'atu da taurin kai take. Yo ita yunwa dama sa'ar ki ce?
Abokan hira. Anya ni ma ba zan koma bayan Muktar ba kuwa? Dan a yanda alamu ke nuna, ni dai na ga kamar santa yake. Ko ya za a ƙarƙe? Ma haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.